Idan muka leƙa ƙasar Najeriya, za mu ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da ɗaukar ma'aikata 5,000 a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya, za mu ji cewa Gwamna Ganduje na jihar Kano ya ce yana gayyatar dukkanin kafatanin Fulani makiyaya da ke tarayyar Najeriya da su dawo jihar Kano domin suna da wadataccen wuri da za a yi kiwo a cikin kwanciyar hankali. A ƙasar Senegal, za ku ji cewa mota da take ɗauke da shugabannin ƙasashe guda biyu, Macky Sall da Ibrahim Keita, ta kama da wuta. Idan muka tsallaka a ƙasar Ghana, za ku ji cewa ƙasashen Ghana da takwarata Cote d'Ivoire sun ci gaba da sayar da koko a ƙasashen guda biyu. Idan muka tsallaka a ƙasar Benin, za ku ji cewa shugaban ƙasar ta Benin, Patrice Talon, zai gana da ƙungiyoyin cinikayya a ranar Talata. A tarayyar Najeriya, za mu ji cewa shugaba Buhari zai ɗauki sabbin matakan tsaro bayan kisan mutane 37 da aka yi a jihar Sokoto. Har yanzu a tarayyar Najeriya, za ku ji cewa an ƙara yi wa alhazan jihar Zamfara ragin kuɗin kujerar hajjin bana. Idan muka tsallaka a jamhuriyar Nijar, za mu ji cewa an samu mutuwar mutane shida da jikkatar wasu da dama a garin Madarunfa. Haka kuma idan muka tsallaka a ƙasar Chadi, za mu ji cewa gwamnatin ƙasar ta Chadi ta ware dala miliyan 100 don magance matsalar Boko Haram a faɗin ƙasar. Idan muka shilla ƙasar Ghana, za mu ji cewa ƙasar ta Ghana za ta kyautata izinin shiga cikin ƙasar a tsakanin nahiyar Afirka da sauran maƙwabtanta. A tarayyar Najeriya, za ku ji cewa Majalisar Dattijai ta baiwa Buhari wa'adin miƙa sunayen ministoci. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya, za ku ji cewa hukumomi sun bayyana cewa ya zama dole maniyyata bana su nuna shaidar yin allurar rigakafi kafin shiga Saudiyya. Idan muka tsallaka a ƙasar Benin, za ku ji cewa ƙasar ta Benin ta samu gurbin da aka dama da ita a wasannin Atlantic Solidarity na wannan shekara. Idan muka tsallaka a ƙasar Togo, za ku ji cewa masu zaman kashe wando a ƙasar ta Togo za su samu shiga a ƙasar ta Togo tare da hukumomi da sama musu gurabun aikin yi. Har yanzu a ƙasar ta Togo, za ku ji cewa an rufe wasan kokawa na Evala a ƙasar ta Togo kamar yadda aka saba yi a kowace shekara. A ƙasar Najeriya, za ku ji cewa ƙasar Amurka ta tallafa wa ɗaliban Najeriya sama da 31 don shiga jami'o'i daban-daban da suke a faɗin ƙasar ta Amurka. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya, za ku ji cewa ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙi amincewa da sabon shirin tsarin gwamnatin tarayya. Idan muka tsallaka a ƙasar Kamaru, za ku ji cewa gwamnatin ta ƙasar Kamaru na zargin 'yan aware na ƙasar ta Kamaru da mamaye makarantu sama da 50 a faɗin ƙasar. A ƙasar Benin kuwa, labarin da muke da cewa yake yi an dakatar da tattaunawar siyasar ƙasar ta Benin. Idan muka tsallaka ƙasar Ghana, za ku ji cewa dokar hana bangar siyasa ta samu karɓuwa a ƙasar ta Ghana. A tarayyar Najeriya, za ku ji cewa Amurka ta haramta visa ga 'yan Najeriya masu karya tsarin dimokuraɗiyya.
Har yanzu a tarayyar ta Najeriya mun samu labarin cewa an saki mutane 200 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta biya bashin naira biliyan 2 da ake bin ɗaliban jihar Kano da ke karatu a jami'ar Razi a ƙasar Sudan. Idan muka shilla a ƙasar Kamaru, za mu ji cewa jami'an tsaro na ƙasar ta Kamaru sun daƙile tarzomar gidan yari a Yawunde. Idan muka tsallaka a ƙasar Ghana, za mu ji cewa gwamnatin ta ƙasar Ghana za ta ware dala biliyan 12 daga albarkatun noma. Idan muka leƙa a ƙasar Najeriya, za mu ji cewa shugaba Muhammadu Buhari ya taya Boris Johnson murnar zama Firayim Minista a ƙasar Birtaniya. Har yanzu a tarayyar ta Najeriya za mu ji cewa Najeriya ta fice daga sahun sabuwar gasar ƙwallon kwando ta Afirka. Idan muka shilla a ƙasar Nijar, za mu ji cewa ƙasar ta Nijar ta karɓi shugabancin rundunar tsaro ta G5 a Sahel. Idan muka tsallaka a ƙasar Togo, za ku ji cewa asibitin Togo za su more da kayan aiki na zamani, in ji Firaministan ƙasar. Sai kuma a ƙasar Tunusiya za mu ji cewa shugaban ƙasar ta Tunusiya Baji ya riga mu gidan gaskiya da sanyin safiyar yau Alhamis.